نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya albarkace mu da haɗuwa daidai wannan lokaci mai albarka, lokaci mai tsada, wanda za ka ga ba za ka samu wani lokaci da yake da kima irin tashi ba. Shine lokaci da muka zo muka haɗu domin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan shine mafi lokaci mai tsada a wannan rana ta Lahadi, 14 ga watan Shawwal, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam 1443, wanda ya yi daidai da 15 ga watan 5, miladiya in ya inganta ta Annabi Isa alaihi salam, 2022, a wannan markazi, Markazu Taqwa al-Islami, At-Taqwa Islamic Center, a wannan gari mai albarka ta garin Ƙauran Namoda, jihar Zamfara. Babu shakka cike muke da farin ciki a dalilin wannan haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara muna ita, kuma ya ba mu lafiya, ya ba mu kuma iko. Wani yana so ya zo, uzura sun riƙe shi, wani kuma wato bai ma sani ba, wani kuma ya sani ba uzuri, kawai dai wasu abubuwa ne waɗanda misali za a iya cewa ba za a iya kallon su matsayin uzuri ba. So saboda mi? Saboda bai samu wannan ni'ima ba wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya muna mu yanzu nan. Da haka nan sai mu ƙara gode ma Allah a ƙarƙashin wannan ni'ima mai girma. Allah ya ƙara muna irin waɗannan ni'imomi, kuma ya sa wato su zan jagora a gare mu gobe alƙiyama. Kamar aka sani, wannan lakca matsayin daura ce, amma kuma lakca wadda muka shirya tun wato sati ko kwana 3 da yin sallah na wannan watan Ramadan da ya gabata, sai zan wato ba a yi da ƙare karance-karancen ba, sai muka ga insha Allahu ya kamata a dawo domin a kammala. Kuma a ƙarƙashin wannan muka gayyato malaminmu a Sheikh Abu Abdullah Ahmad bin Umar Kanuma domin ya ƙara wato ba mu shawarwari a matsayinmu na ɗaliban ilimi a wannan fage na da'awa. Insha Allahu ba da daɗewa ba malam zai bayyana a nan, saboda kamar kuka sani zai yi ne a matsayin mai yi na biyu. Kame mu ci gaba, ina son in ɗan ƙara jan hankali. Kamar da an ka sani, Game da waya, muna wuri mai albarka, yana da kyau kowa ya sa waya ta silent. Duk wanda adda waya, don Allah ya sa waya ta silent, domin idan an ka kira shi ya fita cikin tsanaki, ya biya buƙata ya dawo. Haka kuma waɗanda suke wato sun kawo recording a nan, to su tabbatar da wayar su kada ta yi ringing, su sa ta flight mode, saboda kada a kira ya za an samu wannan katsewa. Ina ganin wannan tambihi ya yi ko? Sannan kuma idan wanda ya zo daga baya bai san da wannan tambihi ba, to sai a mashi tambihi na kusa da shi ya gaya mashi cewa da Allah ya sa wayar shi silent. Allah shi karɓa muna. Kamar yadda nike amfani da wannan dama, don Allah akwai 'yan uwa da suke ta ƙoƙarin tambaya, suke ƙoƙarin yin tambaya a cikin karatun da aka yi a wancan sati, sai ya kasance suna ta ƙoƙarin kira, suna ta kira, sai ya zan ba a samu ɗagawa ba. Shawarar nake bawa shine, ko ni ko Malam Abdulmuttalib, duk wanda ada tambaya, to don Allah ya zanki rubuta ta rubuce. A lokacin da ya zan an ka samu natsuwa, sai ya zan a ansa wannan tambayoyi insha Allah.
Kan tunatarwa masu sa leda ko kana toilet.
An gane ko? Ya kasance sai ka rubuta tambayar ka a rubuce, tunda Allah ya hore a kira ko a text. To tunda kiran wani lokaci kilan ba za ka sami a karɓa maka ba, to sai zan ka yi text, saboda wannan fa'ida kar ta kubce maka. Shi kuma wanda kan ma text, idan ya samu dama, ya samu natsuwa, sai ya ansa maka tambayar ka, tunda tambaya tana buƙatar ma wani lokaci sai an yi bincike kamin a bada ansa kanta. Don Allah sai a yi haƙuri, da fatar Allah shi datar da mu baki ɗaya. Sannan kuma na ƙara jan hankali ga gare mu gaba ɗai game da cewa toilet an tanade shi ne saboda wato mu samu natsuwa a lokacin da muke biyan buƙata. To ya kamata ko ya zan wannan wuri an tsabtace shi, akwai ruwa isassu waɗanda za ka yi wato buƙatar ka ba tare da kasa leda ko talkajiya ba ko sauran wasu abubuwan da za su zama matsala ƙarƙashin wannan wuri da aka tanada. In ba a manta ba, a ran da muka fara karatu mun zo farkon babu ma ja a fittiba'il mutashabih, sai ya zan lokaci yayi. To yau za mu tashi a wannan babin bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Malaki cewa babu ma ja a fittiba'il mutashabih, babin da ya zo yana bayani akan wato tsoratarwa akan bin rikitattun abubuwa. Ya inganta ka je ka nemi rikitattun abubuwa cikin Ƙur'ani? Kun san akwai mutanen da su kullum abin da suke bincike ina za a samu matsala. Kamar yanzu za ka ga ana bibiyan mutum, ana bibiyar ka, ana ganin ina ne za ka samu lapses. To akwai wasu mutane su dama ba abin da suke sa wa ido sai ina ne matsala take. Kullun labarin su matsala ne, su kullun labarin su matsala ne. Akwai mutanen da haka nan, su kullum abin da suke nema labari mai matsala. To irin waɗannan su ne malam ya zo ya mana bayani, masu neman irin wannan a cikin Alƙur'ani. Shine malam yake cewa babu ma ja a fittiba'il mutashabih, babin da ya zo yana tsoratarwa akan masu bin rikitattun nassoshi a cikin Alƙur'ani. Malam ya ce fi sahih an Aisha radiyallahu anha anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lokacin da ya karanta huwa allazi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat, Allah ya ce ka sani Allah shine ya saukan maka da Alqur'ani, a cikin shi akwai ayoyi waɗanda ba su da rikici, muhkamat, Ayoyi santam miƙaƙƙu, ba matsala, kowa na fahimtar su. Allah sai ce hunna ummul kitab. To waɗannan su ne asalin abun da Allah ya nufa a cikin Alƙur'ani, su ne asalin abun da Allah ya saukar Alƙur'ani a kansu. Don Allah ya saukar da Alƙur'ani don a yi mi? Don a fahimta. In an ka fahimta, a yi mi? A yi aiki. To su ne ummul kitab. Sai ne sai ce wa ukharu mutashabihat. Amma akwai wasu kuma ayoyi waɗanda Allah ya yi su ne, ya faɗe su ne saboda jarabawa ga bayi. Kun sani ko? A to ka duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabci mutane da magana kan sihiri. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Sannan Allah ya jarabci wasu mutane da rayuwa, kai hatta da ƙorama sai da Allah ya jarabci mutane da ita. Inna Allah mubtalikum binahar. Kuma ya sa musu kisa, ga ƙorama mai sanyi gabanka, kuma ga kisa kana ji. Kuma Allah ya ce yana son ya gano kai mai imani ne, kakka sha. Kaga akwai jarabawa. Shi yasa Allah ya halicce ka sai ya sa ma sha'awa, kuma ya sa maka yunwa, kuma ya sa maka kisa, kuma ya ce ka yi azumi tun daga farkon alfijir har duk wani mine ne? Duk wani mine ne? Jarabawa. Huwa allazi khalaqa al-mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum. Duk jarabawa, duk rayuwa da kuka gani jarabawa a cikinta gaba ɗaya. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗi wannan, yake cewa to a cikinsu akwai mutashabihat, akwai ayoyi mutashabihat waɗanda Allah ya yi haka ne don ya zan jarabawa ga bayi. Ila qaulihi wa ma yadhakkaru illa ulul albab, har inda Allah yake cewa amma babu waɗanda suke fahimta sai ulul albab, waɗanda suke managarta, waɗanda masu hankali, su ne suke fahimtar abin da Allah yake nufi. To wannan ba shi ba ne manuwa abin da nake so in cimma. Faƙala, sai manzo Allah ya ce, wanga shine shahid. Sai manzo Allah ya ce idza ra'aytumul ladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, idan kaga mutum yana neman rikitattun al'amura cikin Qur'ani, fa ulaika alladhina samallahu, to irin waɗannan su ne waɗanda Allah ya ambata a cikin suratu Ali Imran, fahdharuhum, ku guje su. Kun gane ko? Daga cikin misali rikitattun abubuwa, jama'a, ina son in ba da misali rikitattun abubuwa waɗanda za ka ga mutane suna nema, musamman waɗanda Allah ya jarabta da wani sashe na gurɓataccen ilimi. Yanzu ba Allah ya bayani ya ce yana sama ba, yana sama al'arshi. To in ka tashi neman rikitaccen labari sai ka ce, ah, to kamin ya halicci al'arshi yana ina? Kun fahimta? Sai kwakwalwarka sai ta ce maka, ah, to kamin ya halicci al'arshi ya halicci sama, tunda ai ya ba da labari cewa Allah ya halicci sama, ya halicci ƙasa, ya halicci al'arshi. To kamin ya halicci waɗanga halittun yana ina? Ba rikitaccen abu ba ne wannan? Yawwa. To sai ka je ka ta tunane, ka ta tunane, ka ta tunane, har ya kai ka ga halaka. Allah bai ba da labarin ina yake ba kamin ya halicci waɗanga halittu. To kuma ilimi ana sanin shi ko a karance ko a ba da labari. To duka babu ɗaya. Me ya kamata ka yi? Sai ka tsaya, Allahu a'lam. Sai ka tsaya kai mi? Sai ka yi mi? Allahu a'lam. To shi yasa irin wannan na ba da misali ne don a fahimci yadda ake neman rikitattun abubuwa cikin Qur'ani. Saboda dama mutum ya yi ilimi ne don ya yi jayayya, to sai ga yana neman rikitattun abubuwa. In ka ce mai ko nasiha kan mai, in ka mai nasiha sai bullo nan, in ka ce mai kaza sai ya bullo nan. Jama'a, wallahi idan mutum ya ce wani abu kaza da kake ba haka ya kamata ba, kuma ka tabbatar da gaskiya ne, yi maza karɓa. Ko da kana da tawili, ko da kana da wata hujja, kar ka tsaya faɗinta. Idan mutum ya gaya maka gaskiya, magana gaskiya, kuma ka gama gamsuwa da lalle wannan gaskiya ce, to ko da kana da wata hujja wadda ta sa ka yi wannan abu, Yi maza ka karɓa, ka ce na gode, Allah saka da alkhairi. Wannan abin zai taimake ka nan gaba, Allah ya ƙara yalwanta ƙirjinka wajen karɓar gaskiya. Kamar yadda muka ce satin da ya wuce, idan Allah ya jarabta ka da baka karɓi gaskiya ba tun farko, to Allah zai hana ka karɓar ta nan gaba. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Saboda haka nan manzo Allah yana wato yana nisantar da mu daga cakuɗaɗɗeniya daga masu neman rikitattun abubuwa a cikin Alƙur'ani. Ana son a karanta Alƙur'ani don a fahimta, don a yi aiki. In ka ga wani abu wanda ya saba ma ilimi, to sai ka ce amanna billahi, amanna billahi, kamar da ya zo a wannan sashi. Wa qala Umar, haka kuma Umar bin al-Khattab, al-Khalifa Umar bin al-Khattab yana cewa ya hadimul Islam zallatu alim. Abubuwa kamar haka su suke rosa musulunci. Abubuwa kamar haka su ne suke rosa musulunci. Zallatu alim, wato tuntuɓen malami, tuntuɓen malami, malami ya yi tuntuɓe a mai bayani kuma ya kasa dawowa. To wannan yana halakar da al'umma, saboda akwai al'umma da suke biyatai an gaya mai wannan abu da kaka fa kuskure ne, ka bar shi, amma yana ganin al'umma suna bi ne, ya dawo ya ce masu ba haka ba. To wannan abun yana mai wahala. To sai musulunci sai ya samu matsala wannan sashi. An ji wannan ko? Abu na farko kenan. Waga magana wa ke faɗinta? Umar bin al-Khattab, waɗanda suka ga jiya suka ga yau. Sannan abu na biyu da suke rosa musulunci, jidalu munafikin bil Qur'an. A samu wani mutum masanin Qur'ani, sau mutane sun san malami ne, amma kuma a cikin shi akwai wani nau'i na munafuci, akwai wani nau'i na munafuci, sai ya ta jayayya da Alƙur'ani, ya ɗauko waga aya ya haɗa da waga aya, ya hitar da hukunci abin da ya mai daɗi. To wannan abin yana rosa musulunci. Sannan abu na uku, wa hikima wa hukumu ala immatil mudillin. Daga cikin abin da yake rosa musulunci ba a sani ba shine a samu shugabanni marasa ilimi, marasa karatu, sai suna ta hukunci ba da ilimi ba. Wannan abun yana daga cikin abun da suke rosa tahiyar musulunci ba a sani ba. Kaga duk in ka duba waɗanga abubuwa guda uku da a shugabanmu Umar bin Al-Khattab ya ambata, za ga haka suke. Mu yanzu muka ganin abun a ƙarara. Sannan walamma sa'ala Sabigu Umara an Zariyat, a lokacin da wani ana ce mashi Sabig ya tambayi Umar wata tambaya akan lafazin Az-Zariyat wa ashba'aha, da wata tambayar da ya mai wanda ba wannan ba, darabahu Umar. Kar ku ga wannan ta'un a ce darbatun, a'a, darabahu Umar. Umar ya tabugu nai har sai da ya same jini, sai da jini ya dararo ga kai ne. An gane wannan ko? To wannan kenan. Don haka nan abinda muke so mu cimma anan shine, a cikin Alkur'ani ba a tambayar rikitattun al'amurra. Duk tambayar da za a yi cikin Ƙur'ani, ana tambaya abubuwa ne waɗanda suke a fili, kamar misali jinin haila. Misali ana tambayar watan Ramadan da abin da ke cikin shi, aikin hajji, duk waɗanda abubuwa a fili suke. Shi yasa za ku ji sahabbai suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yas'alunaka anil mahid, suna tambayar ka akan yin jinin haila, shi a yake a jinin haila yake. Qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid, wa yas'alunaka anir ruh, wa yas'alunaka anil jibal. Duka zaka ga abubuwa ne waɗanda ana buƙatar a san su, amma baka taɓa jin sahabbai sun tambayi manzon Allah ba, shin manzon Allah ina Allah? Sai dai shi manzon Allah ya tambayi wata don ya tabbatar da imaninta, don yana daga cikin rikitattun abubuwa. Babu wa'idi man qala fil Qur'ani bi ra'yihi wa bima la ya'lam. Babin da yazo yana bayani akan hukuncin wanda Ya faɗi abu da ra'ayin shi ba tare da ilimi ba. Babin da yake bayani akan wanda ya faɗi ra'ayi cikin Alƙur'ani ba da ilimi ba, mai hukuncin shi? Wa ƙaunin ta'ala, da abin da Allah yake cewa: qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Daga cikin abin da Allah ya haramta shine Allah ya haramta wato alfasha, abin da duk ya bayyana da abin da ya ɓoyu, har zuwa inda Allah yake cewa: wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Haka kuma haramun ne ku faɗi abin da bai inganta ba ga Allah subhanahu wa ta'ala kuma bayan ba ku san bai inganta ɗin ba, haramun ne. Yanzu ga aya tana tsoratar da mu akan mu faɗi wani abu game da Allah subhanahu wa ta'ala ba tare da ilimi ba. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Ibn Abbas ya karɓo wani hadisi daga manzon Allah ya ce: man qala fil qur'ani bi ra'yihi, duk wanda ya faɗi wani abu cikin Alqur'ani da ra'ayin shi, wa fi riwaya, a wata riwaya kuma, min ghairi ilm, ba tare da ilimi ba, falyatabawwa maq'adahu minan nar, to ya nemi mazaunin shi a cikin wuta. Duk wanda ya faɗan ma Allah ko ya faɗan ma manzon Allah abunda ba su faɗa ba, kawai ra'ayi ne ya tsaga ya faɗa, ya ce Allah ya ce ko manzon Allah ya ce, to hukunci ne ya zaɓi mazaunin wuta a cikin wuta. Wa an Jundub qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qala fil qur'ani bi ra'yihi, duk wanda ya faɗi ra'ayi a cikin Qur'ani, ya faɗi ra'ayinsa, fa asaba, kuma yayi daidai, faqad akhta'a, to yayi laifi mai girma. Ana son duk abin da zaka faɗi game da Alƙur'ani to faɗa maka shi an kai. Shi yasa abun da asali a ilimi, ilimi riwaya ilimi ake yi, shi asali. Shi yasa Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin mi? Domin ya isar da saƙon nan ga sahabbai, sahabbai su isar da saƙon nan ga tabi'ai, tabi'ai su isar da saƙon nan ga atba'uhum har zuwa gare mu. Bari mu ji wani abu. Hatta da ilimin lugatul arabiyya da muke gani, duk zaka ga irin su Sibawaihi, irin su Ahmad bin Khalil al-Farahidi, da wa da wa, dukan su ruwaya shi suka yi fa. Dukan shi wannan ilimin da sun ka zuba a cikin littattafansu riwaya ce, haka suka ruwaito daga Larabawa, kuma ko cikin Larabawa musamman musulmi daga ciki. Don haka nan asali zaka ci sun ce haddathana fulan an fulan anna al-araba kanat taqulu kaza, kamar yadda Ibn Faris a cikin littafin shi As-Sahibi yake faɗa. To ina in ya zan ilimin lugha da yanzu ake gani kamar ma ba komi bane, alhali kuma komi ne. To in ya zan ilimin ana ruwaito shi ne, to ina ga kuma sauran addini, ilimin sallah, ilimin azumi da zakka da hajji da aƙida ma kan cokam, ita ta cancanta ya zan an ruwaito ta. Saboda haka nan asali ana ruwaya ne jama'a, kamar yadda kake ruwaito wasu al'adun kakanninka, sai a ce an kai wanga abu, mu haka muka ga ana yi. To haka asali ɗan adam ruwaya yake yi, ko ya yi ruwaya ta ilimi ko ya yi ruwaya ta jahilci, amma ba za a taɓa wuhinta daga waɗanga biyu ba. An gane ko? To wannan kenan. Yake cewa rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa qala garib. Babu ma ja'a fil jidal fil Qur'an, babin da yazo yana bayani akan samun turmitsutsu na jayayya a cikin Alqur'ani. Qala Abul Aliya, al-Imam Abul Aliya yake cewa ayatani, akwai wasu ayoyi guda biyu, ma ashaddahuma ala man yujadilu fil Qur'an, min yafi su tsanani akan masu jayayya cikin Alqur'ani. Daga ciki akwai qauluhu ta'ala, inda Allah yake cewa ma yujadilu fi ayati llahi illa alladhina kafaru, ba masu jayayya a cikin ayoyin Allah bayan sun bayyana gare su, illa alladhina kafaru, ai sai kafirai. Kamar ambata mana a zaman mu na baya cewa wanga Shi aka ce ma a Larabci nafiyul wuqu', nafiyul wuqu' ablagu minan nahyi. A ce bai yiwuwa, ai irin wane bai yiwuwa yayi kaza, sai ka ce ai irin wane ai bai yiwuwa yayi abu kaza, ka kore. To wannan abin ya fi tsanani bisa ga a ce wane kakkai abu kaza, saboda yanzu nan ka haɗa mai dukan sifofi na yabo, ka haɗa mashi sifofi na yabo. Don haka nan waɗannan sifofi na yabo zai yi ƙoƙari ya maintaining, kamar ka tare mai gaba. To shine Allah yake cewa ai bai ma yiwuwa a samu mumini a same shi yana jayayya a cikin littafin Allah, ba yiwuwa. In ka ga misali mutum yana tambaya bai gane ba ne, amma ga ayat tana bayani akan bayan ka gane, ka gamsu cewa ba bisa daidai kake ba, ka gamsu cewa matsalar nan ba daidai kake akan ta ba, to abin da ya waje ba ka yi ka sallama kawai. To shine Allah yake kore yiwuwa hakan a same ta a cikin mumini. Sai Allah sai ya ce ai ma yujadilu fi ayatin lahi illa allazina kafaru, ba wanda yake jayayya a cikin ayoyin Allah bayan sun bayyana garai sai waɗanda suke kafirai ne. An fahimci wannan aya ko? Wa qawlihi, da inda Allah yake cewa wa innal ladhina ikhtalafu fil kitab, kuma haƙiƙa waɗanda suka yi saɓani a cikin Alƙur'ani, lafi shiqaqin ba'id, suna a cikin matsanancin rashin arziki mai nisa. Shi aka ne lafi shiqaq ba'id, suna a cikin wani matsanancin tashin hankali. Wa ana Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa jidalun fil Qur'ani kufrun, jidali a cikin Alqur'ani yana fitan mutum daga musulunci. Ba a jidali cikin Qur'ani. Idan mutum ya ja ka ja, yi shiru, ba a jidali, musamman idan hujja ta bayyana, musamman idan hujja ta bayyana. Wa fi hadith Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sami'a Rasulullahi qauman, sami'a Rasulullahi qauman, manzo Allah ya ji wasu mutane ya tahawarun, suna wato suna debate, yawwa, suna musanya ta magana, fil Qur'an, a cikin Alqur'ani. Faqala, sai manzo Allah ya ce inna ma halaka man kana qablakum, abunda ya halaka waɗanda suke kaminku shine bi ikhtilafihim fil kitab, sabanin da suka yi a cikin Alqur'ani mai girma. Don haka nan yana da kyau mu nisanci saɓani. To amma tambaya anan shine, wani irin saɓani? Za mu ga a cikin ilimin tafsiri akwai wani abu da aka ce ma ikhtilafu tanawwu da ikhtilafu tadad. Ikhtilafu tanawwu shine ka faɗi wani abu, ni kuma in faɗi wani abu, wanda duka ma'anonin za su gazgata akan abu ɗaya. Amma ikhtilafu tadad ya zama abin da na faɗa ya ci karo, ka ce wuta, na ce ruwa. To irin wannan kam shi ake bayani, irin wannan shi ake bayani, kuma shi ake nisantar da mu akan shi. Da haka nan yana da kyau idan na buɗe Alƙur'ani to in faɗi abin da yake sananne ne. Shi yasa an ka karɓo daga Shu'uba yake cewa sun kasance malamanmu sun kasance ba su faɗin wani abu sai abin da yake sananne. Amma yanzu al'amari ya lalace jama'a. Kowa in ya buɗe Ƙur'ani a gaban mutane, abin da yake so ya zo da wani abu sabo wanda shi daga gare shi aka ji daga Ƙur'ani. Ce kai, ai malam wani akwai karatu, malam wani ai an sha karatu, ya haɗu abubuwa da yawa. To wannan abun ya kamata a guje shi. Babu ma ja'a fil ikhtilafi fil Qur'an, babin da ya zo yana bayani akan sabanin da ake samu a cikin Alqur'ani, fi lafzihi aw ma'anahu, a cikin lafazin Alqur'ani ko ma'anar shi. Wa qaulillahi azza wa jal, Da inda Allah ke cewa wala yazaluna mukhtalifin, mutane ba su gushe ba suna yawan saɓani tsakaninsu, illa man rahima rabbu, sai wanda Allah ya marhama. Saɓani da kuke gani al'ada ce ta ɗan adam, amma yana da kyau idan muna tafiya ta addini to kada saɓani ya muna tasiri mu rabu. Za ka iya kawo ra'ayi, in kawo ra'ayi, in saba manaka, ka saba manawa, amma wannan ba shi ba ne dalilin da zai raba mu. Musamman kuma abin da yake bai da nassi. Nassi a cikin Alkur'ani kaɗan ne, nassi ma a cikin shari'a kaɗan ne. In ce nassi, ina nufin abin da yake gasgatuwa a cikin malaman ilimin usul, malaman da suka yi bayani akan wannan matsala. Akwai annasu, akwai al-zahir, akwai al-ghalib, akwai al-rajih, sannan kuma akwai al-yaqin. Wannan duka kashe-kashe ne na ilmuma. Wa qawlihi, da inda Allah ke cewa kanan nasu ummatan wahida, al'umma sun kasance ɗaya tun asali, al'umma sun kasance abu ɗaya. To da suka zan abu ɗaya, fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin, sai Allah ya aiko manzanni da annabawa suna masu gargaɗi, suna masu bushara. A cikin wannan aya akwai wani abu da aka shafe, wanda shi aka ce ma majazun bil hazf a cikin lugha. Majazun bil hazf ma'ana a shafe maka wata kalmar da dole akwai ta, amma saboda kamar da Ibn Malik yake cewa wa hazfu ma yu'lamu jaiz, wa hazfu ma yu'lamu jaiz, ka shaye abun da sananne ne a cikin magana to ya inganta. Yanzu nan ne waga aya asalinta kanan nasu ummatan wahidatan fakhtalafu. To kaji, kanan nasu ummatan wahidatan, kanan nasu ummatan wahidatan fakhtalafu, asalin al'umma ɗaya ne amma sai suka yi saɓani wa junansu. To wannan saɓanin a dalilin sa fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin. Kaga kenan saɓani abun zargi ne, ba shi ba ne asali. Saɓani zowa yayi, asali ra'ayina da ra'ayinka ɗaya ne. In ka ga an samu bambanci to wani abu ne ya zo daga baya, sai mu yi ƙoƙari mu maida akala ilimi fil kitabi was sunna. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah. Wallahi ba a taɓa samun saɓani tsakanin Zaidu da Amru ba, face in ba Allah ya sa ɗayansu ya aje son zuciya ba ya bi ɗaya, to ba za a taɓa daidaitawa ba. Dole in an ka samu saɓani to sai na yadda lalle na gamsu da cewa ra'ayina ba ra'ayi ne ba ne, ra'ayin wannan shine ya fi nawa. Shi kuma wata rana ya gamsu da cewa ra'ayina ya fi nashi. To haka in tafiya ta samu haka to za a samu tsira. Amma kai kayi kinkikit, shi ma wancan yayi kinkikit, kuma ka ce kuna son ku haɗu, ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba. Wannan ba shi ba ne asali. Kuma ya kamata kowa ya koma zuwa ga asalin shi, tun da gashi Allah cewa ya kanan nasu ummatan wahida. Ko tsakanin iyalinka ya kamata ku yi ƙoƙari ku zan abu ɗaya. Yawan saɓani kada ya sa wato wasu matsaloli tsakaninku saboda abin da yake tsakaninku na ɗaya. Asali soyayya ta haɗa ku, asali soyayya ta haɗa ku. To wannan soyayyar ya kamata ya zan ta wanzu a zanki tuna ta. Yake cewa wa fi sahih an Ibn Mas'ud qal, an karɓo daga as-sahih. Na gaya muku idan an ka ce as-sahih a wajen malamai itlaqan, in an ka ce as-sahih itlaqan ana nihin sahihul Bukhari, al-jami'u sahihul Musnad. Amma a wajen wasu malamai idan an ka ce as-sahih ana nihin al-imamu, wato littafin al-imamu Muslim, saboda wasu dalilai waɗanda mun taɓa faɗin su insha Allah. Tayyib, yake cewa qala an Ibn Mas'ud qal, an karɓo daga Abdullah bin Mas'ud ya ce sami'tu rajulan yaqra'u ayatan. Wato shi Ibn Mas'ud ya ji wani yana karanta wata aya, an gane ko, yaqra'u khilafaha, Yana karanta sabanin abun da shi ya sani. Fa akhadtu bi yadihi, na riƙe hannun shi. Fantalaqtu bihi, fantalaqtu bihi, sai ni cirata da shi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa zakartu dhalika lahu, sai ni ambata manzon Allah haka. Fa araftu fi wajhihi al-karaha, sai ni ga manzon Allah yayi wato yayi tukurnukut. Manzon Allah wato fuskar shi ta ɗanyi nuna alamu. Ibn Mas'ud yake cewa sai ni fahimci manzon Allah ya shiga damuwa. Faqala, sai manzon Allah dai ya haƙuri yayi magana, yace kilakuma muhsin, dukanku ya kyauta, dukanku kun kyauta. Fala takhtalifu, amma kar ku yi saɓani. Fa inna man kana qablakum, waɗanda suke kaminku, ikhtalafu fa halaku, sun samu saɓani sai suka halaka. Wa fihi aidan an Ibn Umar, an karɓo daga Ibn Umar qala ya ce hajjartu ila nabi, na yi sammako da hantsi da zafin rana zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawman, a wani lokaci. Qala fa sami'a, sai manzon Allah ya ji a ko kuma shi Ibn Umar ya ji rajulaini, wasu mutane guda biyu, ikhtalafa, sun samu saɓani, fi ayatin, a cikin wata aya. Fa kharaja alaina rasulullah, sai ga manzon Allah ya fito. Yu'rafu fi wajhihi al-ghadab, da kaga manzon Allah ka san yayi fushi. Fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma halaka man kana qablakum bi ikhtilafihim fil kitab, abunda ya halakar da waɗanda suke kaminku sabanin su a cikin alqur'ani. Abunda ya halakar da waɗanda suke kaminku sabanin su a cikin alqur'ani. Yanzu manzon Allah yana tsoratar da mu akan kada mu yi saɓani a cikin alqur'ani. Kuma ina maimaitawa, sabanin da ake nufi a cikin alqur'ani shine sabanin da zaka cewa wuta in ce ruwa. Ana ji, a mai da hankali fa jama'a, a mai da hankali ga karatu. Sabanin da ake nufi shine ka ce ruwa, ka ce ruwa in ce wuta. Ba a samu saɓani ba? Suna haɗuwa? Ba su haɗuwa, ba su haɗuwa. To irin wannan sabanin shine abba aso mutum, saboda ba zai yi a ce Qur'ani ya yi umarni da abu ba kuma ya walwale shi wani wuri, sai dai ƙarancin ilimi namu na ya Adamu. Wa fil Musnad, an karɓo daga Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad nashi, min hadith Amr bin Shu'aib an abi an jaddihi, daga shi kakan wannan, anna nafaran kanu julusan bi babin nabi sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane sun kasance zaune a ƙofar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ba'dhum, sai sashen su ya ce alam yaqulillahu kaza wa kaza, shin Allah bai ce kaza da kaza a cikin Qur'ani ba? Wa qala ba'dhum, sai wasu kuma sashen sai suka ce alam yaqulillahu kaza, to in kace Allah ya ce kaza, to ai kuma ya ce kaza wani wuri. Ma'ana yanzu ana wani abu da aka ce ma musajala, musajala, to amma ba shi'iriya ba, yanzu sai a ce musajala qur'aniyya. Haka wanga ya ce Allah ya ce kaza, shi kuma wanga sai ya zo da wani abin da yake walwale wannan abun. Kaga wanga saɓani ne da gangan da wasa da ƙilan za a ce mashi wato ƙilan wani nau'i na tala'ub da ayoyin alƙur'ani. Fasami a zalika rasulullah, sai manzon Allah ya ji wannan, fa kharaja, ya fito, ka annama qufi'a, ka annama fuqi'a, ka ce an watsa fi wajhihi habbar rumman ko habbur rumman, ka ce an watsa ƙwayun rumman a cikin fuskar manzon Allah. Rumman wani abu ne mai ɗiya jajjaye, kuma in ya zuba ga sutura za ka ga ta koma jiya. Shi yasa Allah ya ambace shi a cikin suratul Rahman, fihi ma fakihatun wa nakhlun wa rumman. Wani nau'i ne na kayan marmari Wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi ɗai ya aje ma 'yan aljanna wannan tanadi. To idan ya zuba ga huska, idan ya zuba a fuska, za ka ga ta yi ja. To shine sai shi Amr bin Shu'aib an jaddihi yake cewa idan ka ga manzon Allah lokacin da ya ji ana wannan saɓani, za ka ga kamar an zuba ƙwayoyin rumman a cikin fuskan manzon Allah saboda ta yi ja. Ko yanzu balarabe in ya yi fushi, fuskar shi ta yi fushi, za a ga jini yana yawo, musamman irin halitta ta yi ta zan a kyakkyawa ce, za ka ga jini in ya yi fushi, za ka ga jini. Mu kuma in mun kai fushi, za ka ga saboda ba a ganin jini, za ka ga wato jiyoji sun yi baki, alamun cewa hankali ba kwance ba. Duk wanda yana tabbatar mu da manzon Allah mutum ne, ko? Duk wanda yana tabbatar mu da manzon Allah mutum ne. Qul innama ana basharun, ka ce ni mutum ne kamar ku, illa bambanci na da ku, Allah ya zaɓe ni, ya bani manzantaka, ya bani annabtaka, ya fifita ni akan ku. Yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Faqala, sai manzon Allah ya ce, abi hadha umirtum, yanzu da wannan ne aka umurce ku? Abi hadha umirtum, da wannan ne aka umurce ku? Abi hadha bu'ithtum, da wannan ne aka aiko muku ni? An tadribu kitab Allah bi ba'd bi ba'd bi ba'dihi bi ba'd, ku ta bugum alqur'ani sashen shi da sashe, wanga ya ce kaza, wanga ya ce wuta, wanga ya ce ruwa. Inna ma dallatil umamu qablakum, babu abun da ya batar da al'ummar da suke kamin ku fi mithli hadha, sai abun da ya batar da isu a cikin wannan irin wannan abu. Innakum lastum mimma hahuna fi shay, wanga abu da kuka yi ba komi ba ne, wanga abu da kuka yi ba komi ba ne. Unzuru alladhi umirtum bi, ku kalli abun da ake maku wato umarni da shi, fa'malu bihi, ku yi aiki da shi. Wallazi nuhitum anhu fantahu, kuma abun da an ka hane ku ku hannu, abun da an ka hane ku ku hannu. Wa fi riwaya, a cikin wata riwaya, kharaja ala ashabihi, manzo Allah ya fito, manzo Allah ya fito, ya fito ga ina? Akan sahabban shi. Wahum yatanaza'una fil qadar, suna ta jayayya a cikin alqadar, qaddara. An gane ko? Suna ta jayayya a cikin mi? A cikin qaddara. Wa kadha rawahu at-Tirmidhi min hadith Abi Huraira wa fihi kharaja wa nahnu natanaza' fil qadar. A cikin wata ruwaya suna ba da labari sun ce manzon Allah ya fito kanmu muna ta jayayya a cikin kaddara, wadda har yanzu mutane wallahi ba kowa ne zaka samu yayi imani da kaddara ba, ba kowa ba ne zaka samu yayi imani da kaddara ba jama'a. Shi yasa wani malami yake cewa, Ibn Qayyim yake cewa da zaka bincika zukatan mutane, da zaka bincika zukatan mutane, wallahi sai ka jamu kowa yana da matsala wajen kaddara, sai dai wanda Allah ya sa yana da sauƙi bisa ga wani. Yanzu in abu ya same mu sai ga ana cewa to a inda an yi kaza da kaza, to a inda kaza da kaza, kai ai motar nan da ta kucce ke ba dan da direban nan ya san abun da ya kai ba, kai to ai kaddara ta sa, ai kaddara ta sha kashi da ai kaddara ta sha kashi. To Allah ya sauƙaƙa. Babun idza ikhtalaftum faqumu, babin da zai yi bayani akan idan kuka yi saɓani to ku tashi. Yanzu taron ga da muka yi da malamanmu da shugabanninmu da awurin ga da abin da as sunna, da an yi saɓani, da an yi saɓani to kowa ya tashi. Shi a sunna saɓani na cin karo fa, ba saɓani na tanawu ba. Ka ce ruwa in ce wuta, shi ake nufi. Ka ce gabas in ce yamma, shi ake nufi. Don kai kasan tsakanin gabas da yamma Ba ɗaya ba ne, an gane ko? Amma misali ka ce gabas maso kudu, sai in ce maka gabas maso gabas, akwai wani nau'i na takarub tsakaninmu da kai, tunda kudu tana nan, an gane ko? Sannan duk da nan za a yi cewa yamma maso kudu nan, sannan nan alƙibla a ce in ga alƙibla tana iya kasancewa ko wani wuri, alƙibla tana iya kasancewa gabas, alƙibla tana iya kasancewa yamma, alƙibla tana iya kasancewa ko ina. To almuhim, kada ya zan saɓaninmu da kai ya kasance kai ka ce gabas, ni na ce yamma. Sannan ina son in ƙara wani tambihi: in an ka ce gabas, ba ana nihin alƙibla ba, jama'a. In an ce gabas, ba ana nihin alƙibla ba, don saboda da yawa daga cikin mutane sai ka suna cewa ina a gabas, mu mai da gaba mu yi sallah. Alƙibla ita ake nema. Alƙibla kuma tana iya kasancewa gabas, tana iya kasancewa yamma, tana iya kasancewa kudu, tana iya kasancewa arewa. Shi yasa manzon Allah ya ce mutanen Madina, idan za ku yi gayaɗi ko hitsari, ku yi mi fasharriqu aghribu, ku nemi ku mai da gaba gabas ko ku mai da gaba yamma. Kaga kenan inda gabas alƙibla ko wani lokaci, manzo Allah na faɗa musu haka nan. So ya kamata a ilmance da an ji kacce ina a gabas mu mai da gaba mu yi sallah, to an san kana da saura a ilmance. Amma in kana neman ka yi sallah, sai ka ce ina ne alƙibla, ina ne alƙibla, saboda alƙibla ka tana iya zama kudu, tana iya zama arewa, tana iya zama ko ina. Sannan kuma alƙibla ba ita aka ce ka duba ba, a'a, direction ɗinta kawai, saboda kai ba ka iya ganinta. Shi yasa akwai hukunce-hukunce game da fuskantar alƙibla waɗanda malamai suka yi a cikin ayoyi na Suratul Baqara. Lokacin iyayen insha Allah za a ji su bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Yake cewa idan kuka yi saɓani ku tashi. Fi sahih an Jundub, an karɓo daga as-sahih na al-Imam al-Bukhari daga Jundub, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce: iqra'ul Qur'an, ku karanta Qur'ani, ma talafat alaihi qulubukum, ma dama dai in kun kai haka to tabbas zukatanku za su zan abu ɗaya. In dai zukatanku suka haɗu akan abu, kuka ji shi gangan gam, to ku ci gaba da karatu. Kamar yanzu abin da muke faɗa ba a kasi. To da zarar muka samu saɓani a nan, to sai mu tashi. Yanzu misali, daga cikin abin da za a samu saɓani, sai wani ya zo ya ce mu mun ce iqra'ul Qur'an, manzo Allah ya ce ku karanta Alqur'ani. Sai wani sai ya ce to ai da ko jaridu an karanta duk ɗaya ne. Don Allah akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. Sai wani ya ce a to ai ko jaridu an karanta duk ɗaya ne. To da zarar an ka samu saɓani irin wannan, kuma yana son ya kafa hujja da Alqur'ani cewa jaridu a karanta, to irin wannan saɓani sai mu tashi. Fa idza ikhtalaftum faqumu anhu, idan kuka yi saɓani sai ku tashi. Walahuma an Ibn Abbas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga Abdullahi bin Abbas, qala fi maradihi, manzo Allah ya faɗa a cikin rashin lafiyarsa: ituni bi kitabin, manzo Allah ya ce ku zo man da wani littafi, aktubu lakum kitaban, in maku wani rubutu, lan tadillu ba'dahu, ba za ku ɓace ba. Faqala Umar, sai Umar sai ya ce: inna Rasulullah, lalle manzon Allah, qad galabahu alwaja'u, haƙiƙa ciwo ya tsananci manzon Allah, ya rinjaye manzon Allah. Wa inna indana kitabullah, kuma haƙiƙa muna da Alƙur'ani, hasbuna, ya ishe mu. Wa qala ba'dhum, sai wani sashi sai ce: utu bi kitab, ku kawo manzon Allah littafi mana. Faktalafu, to sai suka samu saɓani. Manzon Allah ya nemi abu, wasu daga cikin sahabbai kamar irin Umar bin Khattab sun hana, wasu daga cikin sahabbai suka ce a bashi. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to tunda kun yi rikici, umu anni, ku tashi ku bani wuri. Wala yabtagi wala yanbagi inda nabiyyin tanazu, bai kamata a yi jayayya wajen annabi ba. To abin da kaso in ce nan, irin waɗanga nasosa misali ne akan Abin da muka karanta, rikitattun nassosa, nassosa masu rikici, waɗanda za ka ga muna biyarsu, muna son mu kawo mu addini rikici. To waɗannan su ne idan ka ga mutum yana neman waɗannan nassosa don ya yi jayayya cikin mutane, to ula'ikan ladina sammallahu anhum fahdharuhum. Irin waɗannan mutane su ne waɗanda Allah ya ambata a cikin Suratu Ali Imran, ku nisance su, masu neman nassosa na rikici. Yanzu manzon Allah ya nemi a bashi abu ya rubutu, wasu daga cikin sahabbai sun hana, kuma sun faɗi dalili. Wasu sahabbai sun ce a bashi, kuma sun faɗi, kuma sun ji dalilin manzon Allah. To yanzu nan sai a ce ai inda misali kamar yadda an rawaito daga Ibn Abbas yake cewa musiba, dukkan musiba shine abun da ya yi shamaki tsakanin manzon Allah da littafin da ya nema. Kenan da Allah ya sa manzon Allah ya wannan rubutu, da an samu mafita daga mafi yawan abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarta mu na shiga na jidali da sauransu. To amma kuma mun manta da cewa asali ga ahlus sunna, duk wanda yake biyan manzon Allah, asali shine yana fara gabatar da martabar sahabbai. Duk abin da za ka yi, duk kuskuren da sahabi ya yi, babban abu gare ka shine za ka fara bashi uzuri. Wannan shine babban abu, shine ƙoƙarin sha makance matsala tsakaninsu, kuma ƙoƙarin hitar da miyan baki daga abin da ya shiga tsakaninsu na rikici, da ƙoƙarin ba su uzuri. Wannan shine babban tushe ga ahlus sunna. Amma ƙoƙarin kutsawa da cewa sahabi wane ya yi laihi, sahabi wane ya yi laihi, bai cikin manhaji na magabata ahlus sunna. Su adilai ne, su ba ma'asumai ba ne. Manzon Allah ne ma'asumi kuma adili, amma su sahabbai adilai ne, ba za su yi ganganci su yi abu ba, ba za su yi ganganci su yi abu ba, amma suna iya su yi ijtihadi su yi mi, suna iya su ijtihadi su yi mi, su yi kuskure. Sannan wannan Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu yana daga cikin sahabbai da Allah ya ba ilhama. An sabkar da wahayi a dalilin maganar shi ba adadi, wanda aka ce ma muwafaqat. Shi aka ce ma muwafaqat. Ku duba lokacin da aka samu, ku duba lokacin da aka samu wannan yake da waya, waiwa ce, kashe ta da Allah, kashe ta, kashe wayat. Lokacin da aka samu matan manzon Allah, kamar da aka sani, mace bata ba kowa ba, duk sarautarka, duk iliminka, duk dukiyarka, sai mace ta dan takura ma lissahi. Kamar yadda manzon Allah yake cewa wa ma ra'aytu min naqisati aqlin wa din aglaba li dhi lubbin min kunna. To suka zo suka dama manzon Allah lissafi in waga kalmar ta inganta, suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tayyib, suka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin yanayi na wato yadda kowa ke iya shiga na mutuntaka. Sai Umar bin Al-Khattab sai ya ce ai Allah ya kusa in kun ka kiyama manzon Allah, Allah ya canza mashi da wasu mataye masu kaza, masu kaza, masu kaza, kamar yadda kaga Suratu Tahrim ta kawo su, sai ga Alkur'ani ya sabka. Sannan suka zo wurin aikin hajji, sai suka ce, sai Umar ya ce wato manzon Allah, ba za mu riƙi muqamu Ibrahim ba, mu huskance shi mu yi sallah kusa da shi? Sai ga Alkur'ani ya sabka, wattakhadhu min maqam Ibrahima. Aka kamo ya ribabbu na yaƙi, Abubakar ya ce a anshi dukiya, Umar ya ce a kakashe su, a kashe su kawai. Sai ga Alkur'ani ya zo da ra'ayin Umar, ma kana li nabiyyin an takuna lahu asra, a wata qira'a an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, turiduna arda ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun hakim. Abu nawa annan uku ko suna nan da yawa muwafaqatu Umar. To ka ɗauka cewa wannan muwafaka ce Umar ya yi a cikin abun da yake daidai. Kuma akwai ansoshi Da malaman Ahlus sunna suka bayar a wannan hadisi, insha Allah za a bincike ta a bagiranta nan, ba bagiran mu bayyana ansoshin bane, amma dai muna iya mu dan goge wasu bayanai waɗanda za su iya zama kamar abun nan. Saura babu biyu, babu biyu insha Allah. Babu qaulillahi azza wa jalla: wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih fa na'am, wali muslimin, afwan, wali muslimin an ibn Mas'ud annahu qara'a surata Yusuf. An karɓo daga Muslim, manzon Allah Ibn Abbas ya karanta suratu Yusuf, faqala, sai ya ce, faqala rajulun, sai wani mutum ya ce, ma hakaza unzilat ka, amma dai ba haka an ka sabkar da wagga sura ba. Faqala: atukadhibu bil kitab? Kana ƙaryata abin da na karanta ne? Bi ma'ana kenan wannan ishara ce zuwa ga cewa akwai ilimin qira'at wanda zaka ji wanga ya karanta kaza, wanga ya karanta kaza. To shi yasa ake son a tayar da al'umma su je su san waɗannan, don Allah ya riga ya alƙawarin haddace, ya riga ya alƙawarin kiyaye alƙur'ani. Daga cikin kiyaye alƙur'ani a samu lafazin shi da ma'anar shi suna nan tabbaci har duniya ta tashi. Kada mu yadda wato a wahinta daga na an gane ko. Babu qaulihi ta'ala: wa man azlamu mimman dhukkira bi ayati rabbih. Wane ne yafi zalunci musamman irin wanda aka mai wa'azi da ayoyin ubangijinsa, fa a'rada anha, ya kauce? Wa yafi zalunci in ana neman masu zalunci in banda wannan? Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam: al-kibr batarul haqq wa gamtun nas. Abin da aka ce ma girman kai shine yi ma gaskiya wato tafi da gidanka, rashin yadda da ita, wa gamtun nas, da kuma ɗauka kai da buɗe hanci ga mutane, shi aka ce ma girman kai. To kuma mutanen nan su ne za su ce maka ittaqillah a lokacin da ka ce masu kai ƙyale ni, kamar da zai zo nan ne. Warwiya an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu annahu qal, manzo Allah Ibn Mas'ud ya ce, min akbari dhunub, daga cikin manyan manyan laifuka, inda Allah, a wajen Allah, an yaqula al-abdu, bawa ya ce, ittaqillah, wa ka ji tsoron Allah, fa yaqulu alayka bi nafsik, sai ce ƙyale ni, ƙyale ni. Ma'ana da yawa cikin mutane akwai masu wannan, sai ka ji an ce malam ka ji tsoron Allah, sai ya ce akwai wani lafazi da ake faɗi da Hausa, sai a ce kabarinka daban, naka daban, nawa daban. Kuskure ne wallahi. An ka ce ka ji tsoron Allah, sai ka kama kanka. Da an ce ka ji tsoron Allah, ko yaro ya ce maka ittaqillah, sai ka kama kai. Amma yanzu abin da muke da an ce wani ka ji tsoron Allah, sai ce kabarinka na nau, kabarinka daban, naka daban. Wa fi sahih an Abi Waqid al-Laythi qala inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalis, lokacin manzo Allah yana zaune, fil masjid, a cikin masallaci, wan nasu ma'ahu, sai ga wasu mutane ko kuma mutane suna tare da manzon Allah. Id aqbala thalathatu nafarin, sai ga wasu mutane guda uku. Fa aqbala ithnani ila rasulillah, mutane biyu cikin su sai suka je wurin manzon Allah. Wa dhahaba wahid, sai ɗaya ya tafi a tai. Qala, sai manzon, sai shi mai ruwa yake cewa, fa waqafa ala rasulillah, sai suka tsaya wurin manzon Allah. Fa amma ahaduhuma fara'a furjatan fil halqa, ɗayan su sai ya ga wurin zama, fajalasa fiha, ya zanna. Wa amma al-akhar, ɗayan kuma, fajalasa khalfahum, sai ya zanna da ƙarshe. Wa amma thalith, na uku, fa adbara zahiban, sai ya tafiya tai. Falamma faraga, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare, qala, sai ya ce, ala ukhbirukum anin nafari thalatha, in ba ku labari akan waɗanga mutane guda uku? Amma ahaduhum, ɗayansu, fa'awa ila Allah, ya nemi wato Allah ya karɓi bakuncinsa, fa'awahu Allah, kuma Allah ya karɓa. Wa amma al-akhar, ɗayan kuma, fastahaya Allah minhu, ɗayan kuma ya ji kunyan Allah. Ma'ana ɗayan na farko ya je wurin Allah, ya yi hijira wurin Allah, Allah kuma ya karɓi hijira ta, ya je ya zanna ya saurari ilimi. Shi kuma ɗayan inda ya samu wuri na ya zauna, kenan ya ji kunyar kada ya kutsa. Wa amma al-akhar, shi kuma wanda ya tafiya ta yi, fa arada, sai ya kauce daga neman ilimi, fa arada Allahu anhu, Allah ya kautar da kai ga kare shi. Shi yasa wallahi yana da cikin hadari jama'a, malami ya buɗe karatu cikin masallaci na ɗan lokaci, Sai kaga mutane na ta fita. Wannan abun haɗari ne. Idan malami ya buɗe karatu a cikin masallaci, kuma musamman su malamai galibi za su buɗa ne bisa ga ka'ida, an sani duk bayan magariba akwai karatu, duk bayan asuba akwai karatu. To ya wajaba in tsaro cewa da zaran aka zo magariba to zan tsaya karatun malam wani, saboda kada in shiga cikin waɗanga mutane. Saboda da zaran malami, shi yasa kuma wasu malamai da an sallame sallah sai su maza su buɗe littafi su karanta don kar mutane su watse, tunda ba shi hidu za ka karatu ba, saboda kar mutane su watse, mutane ba su tsaya su saurari karatu. To wannan abun yana da matsala jama'a. Wallahi duk aka karance aka ce qala Allahu, na'am, tayyib tayyib, insha Allah, insha Allah, qala Allahu ko qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, to zaka ga ana jin mumini zai zo ya karɓa hannu biyu biyu, hannu biyu biyu. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Qala Qatada fi qawlihi wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith li yudilla an sabilillah bighairi ilm. Daga cikin mutane akwai wanda yake saida, wato yake sayan magana ya sassa don ya sayar da, wato don ya sayar da ko kai kautar da mutane daga magana ko kuma hanyar Allah lafiyayya. Ya saye ya sassan magana, ya karɓi abu wanda yake wuhintacce da wanda adda tsada, kamar da yake cewa ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum. Sai yake cewa la'allahu alla yakuna anfaq malan, kada ya zan ya ci da dukiya. Wa bi hasabi imri'in min ad-dalala an yaktara hadith al-batil ala hadith al-haq. Kuma mutum ya fi son ya je yayi hira. Za ga mutanen nan da ke hita ana karatu, galibin su hira suke ba, kuma wannan hirar da wahala ba ta kare da giba ba. To irin waɗannan su ne an ka faɗa nan. Don haka nan mu tsorata daga kaucewa daga inda ake faɗa muna gaskiya, kamar yadda Allah ke cewa sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi al-haqq. Babu ma ja'a fi taganni bil Qur'an. Babu ne ƙarshe wanda ya zo yana bayani akan rera alqur'ani. Rera alqur'ani, jama'a, alqur'ani ba bahaushe ba ne, alqur'ani ba bahaushe ba ne, ba bayarrabe ba ne, ba fulatini ba ne, ba har zuwa ƙarshe. Alqur'ani balarabe littahi ne, Allah ya saukar da shi balarabe, ko ba haka ba? To don haka ne ya waje ba a karanta shi da larabci. Kuskure ne ka ce ai ni haka Hausa ta take. To ai ba da Hausa an ka ce ba a karanta shi da yarenka, ba a karanta nassi ne da yarenka, sai dai da yaren shi da aka saukar da shi. An Abi Hurairata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma azina Allahu li shay'in, babu wani abu da Allah ya ba da izini, ma azina.